أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Jama'a, Allahu Akbar. Alhamdulillah, yau muna 5 ga watan 3, 2017, a wannan masallaci mai albarka, masallaci Anguwan Jaja a ƙarƙashin Malam Ahmad Isa Jaja. Kamar yadda aka sani, gwagwarmaya da muke kai na wannan magana na tabbatar da addinin Musulunci da duniya a Bauchi da duniya gabaki ɗaya, akwai abubuwa da suka faru kwanakin baya kamar yadda aka sani. Wannan shine makasudin abin da ya sa muka taru a yau. Kwanakin baya kowa ya riga da ya san cewa akwai 'yan Izala sun zo sun nemi muƙabala da wannan jagorori na wannan masallaci da ɗariƙar Tijjaniya ga baki ɗaya. Sun rubuto maudu'ai guda uku. Alhamdulillahi, Allah da ikonsa ya zama cewa muka amsa wannan gayyata a ƙarƙashin shi Malam Ahmad Isa Jaja. Aka je aka yi muƙabaloli, mu ma muka rubuta namu guda uku. Aka je a nursing hall nan aka yi muƙabala, kowa ya ji muƙabala. To abin da yake tafiya shine daga wajen muƙabalar, topic na ƙarshe sai suka yi mana abin da ake ce masa dasti. Mun tattauna, sai da muka zo za su kare Izala a cikin addinin Musulunci da Ƙur'ani da Sunna, sai suka ƙi. Mun sake tura musu delegation akan wannan, suka ƙi. Saboda haka muka ga to babu makawa, dole mu kira jama'an mu kuma mu gaya musu abin da ake ciki. Ana cikin haka sai muka ji wani kuma daban daga garin Gombe ya ji wannan muƙabala da aka yi, hankalinsa ya tashi, sai ya je ya zauna ya kulle kansa, ya yi raddi akan abin da muka yi. To idan da yana kusa, ko da da gaske yake yi, da sai ya niƙo gari ya zo ya ce ina ne masallacin Malam Ahmad Isa Jaja, sai ya nemi muƙabala shi ma a yi da shi. To amma saboda tsoron da yake ji, sai ya je ya zauna ya tsara ma raddinsa shi kaɗansa. Sai muka ga cewa to alhamdulillah, tun da 'yan uwansa ma sun gudu da suke kusa da mu, shi baya nan, to mu ko baya nan sai mun masa raddi akan abun da ya yi. Haka ne ko ba haka ba ne? To wannan shine abun da ya tara mu a yau. Mun ji raddinsa gaba ɗaya from A to Z, ba abun da yake ciki banda jahilci. To mu kuma muna shirye mu mayar masa martani a ilmance, mu tabbatar masa wannan muƙabala da muka yi, wa'anda ya tura su dama sun ce wai wa'annan da aka tura ɗin wai sun ɗan kasa. To me yasa kuka tura mana wanda suka kasa? Daga ciki akwai wani yana ce masa Asadus Sunna. Asadus Sunna ya gudu, ya ga baya ba baya. Saboda haka Abul Fatai yana shirye, kuma alhamdulillah muna taka masa baya. Ga jagora Malam Ahmad yana wuri, kowa muna son ya saurara ya ji irin raddin da shi wannan jahili ya yi daga garin Gombe, mu nuna masa mu kuma garin Bauchi da ilimi za mu mayar masa da martani. Saboda haka yau mun taru ne kawai don wannan raddin da ya yi, mu nuna wa jama'a cewa abin da muka yi a ilmance muke yi. Kuma duk ɗan Izalan da yake shirye ko ina yake, Muna shirye mu neme shi ko ya neme mu, mu tattauna da shi. Saboda haka ɗariƙa, Allah ya kashe mu akan ɗariƙar Tijjaniya. Allah ya tabbatar da ɗariƙar Tijjaniya dukkan Najeriya da duniya gabaki ɗaya. Saboda haka yanzu farkon abin da za mu yi shine za mu nemi Malam Tahir Abubakar Alhafiz zai buɗe mana taro da addu'a, sannan kuma sai mu ci gaba da program. Akramakallah, bismillah.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Ɗaya daga cikin ɗalibanmu, Tahir Umar Usman daga makarantar Baraya Baban Takko Academic, zai karanta mana ayoyi daga Alƙur'ani mai girma. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله، والذين آمنوا أشد حبا لله. ولو ترى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. صدق الله العظيم.
Allahu Akbar. Sunan wanda ya yi wannan raddi sunansa Abubakar Zubairu, wai Abu Aisha As-Salafi. To yau zai ga Abul Fatai As-Sani At-Tijjani. Zai zo yanzu zai gabatar da wannan maudu'i da dukkan abin da ya faɗa zai fito da su ɗaya bayan ɗaya kuma ya ɗora raddi a kansa insha Allah. Saboda haka muna roƙon jama'a a saurara a ji wannan raddi da za mu yi ma wa'annan mutane insha Allah ta'ala. Malam Abul Fatahi, bismillah, tafaddal mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، صلاة تعرفنا بها إياه. Bayan haka, ‘yan uwa masoya Annabi Muhammadu, wanda muka taru a wannan babban zawiya mai albarka, zawiyan Malam Ahmad Jaja, manyan malamai, mai sunan shehi wanda aka fi sani da Malam mai sunan Malam. Sa'an nan ga Malam Ahmad Jaja, ga Malam Hadi mai gabatarwa, ga Malam Faruk da ya shigo yanzu, da duk sauran malamai da suke zaune a cikin masallaci da na wajen masallaci, ga limami na wannan masallaci namu mai albarka, dukkan mu idai mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kamar yadda kuka sani, a malami ya ɗan yi gabatarwa wanda kawai iyakaci tsokaci zan yi saboda in samu mabuɗin magana. Wannan abubuwa da aka yi na muƙabala, wanda ba mu muka nema ba, wasu ne daga cikin 'yan uwa 'yan Izala suka zo suka neme mu suka ce a yi wannan muƙabala. Bayan an yi wannan muƙabala, duk da muna bin su bashin maudu'i ɗaya, ba su zo sun tattauna ba, muna ƙoƙarin ya za a yi mu samu daman da za mu mayar musu da maudu'i ɗaya mu tattauna, sai wani ya leko da kansa. Wanda ya leko da kansa nan, zalika makon na bugi abinda mu muke nema kenan. Muna neman dama mutum ya zo ne, mu nema muke a tattauna. Sunan wannan mutum Abubakar Zubairu Abu Aisha As-Salafi. Wasu sun ce daga Gombe ne, mu dai bamu sani ba. Wanda muka ga a group din mutanen Gombe ne, dan can Gombe ne ko ma dai dan ina ne, insha Allah yana jin mu, zai ji mu kuma zai ji yanda yake. Yayi maganganu, ya ɗauki kadiya ɗaya da muka tattauna, kadiyar farko, kadiyar Salatul Fati, yayi raddi a kanta, ya ce kuma sauran kadiyoyin ba zai ɗauka, zai yi raddi a kansa. To mu wannan alhamdulillah abin da muke nema kenan, hiwa na addini. To amma lokacin da wannan bawan Allah ya zo ya fara batun da za a zo a tattauna da shi, da na ji yanda ya fara gabatar da abu da yanda ya yaba da yanda aka tsara abin, sai na ce to yau masha Allah Izala an yi dace, an samu wani nutsatsi a cikin su, gashi yana magana kamar zai yi abin kirki. To yanda ya fara gabatar da abin, daga baya kuma shikenan sai fara rikidewa, yana komawa asalinsa, yana komawa asalinsa, yana juyawa, sai yana zagi zagi, kafirtawa da sauransu, maganganu baƙaƙe, wanda idan ya tashi a cikin maganganun, abin mamaki wanda ya zo mai raddi a kai, ni da yake wa raddin a cikin almajiran Shehu Tijjani, to ni ban san yadda zan sa kaina ba. In na ce namban ƙarshe ma na ba kaina matsayi, an gane? Namban na kusa da na kusa da na kusa da na kusa da na ƙarshe, almajiran Shehu Tijjani ba komai bane. Amma in ya tashi min raddin sai ya ce Malam Abul Fati, Ustaz Abul Fati, Sheikh Abul Fati, hafizahullah. Ni fa yake ga haka, amma in ya tashi kuma sai ka je afka Shehu Tijjani kai tsaye. Mutum ne zai zo ya ce ma ina son ka, ina kaunan ka, amma kuma babanka mutumin banza ne. Anya wannan mai son ka ne kuwa? So na yi ƙoƙarin a ce da yanda ya ɗauko raddin ya fara yi a cikin hankali, to inda za a mayar mai da martani sai a mayar mai a cikin yanda ya kamata. So amma da irin lajar da ya amfani da ita, da irinsa za a yi mai amfani. Don haka jama'a masu sauraro, idan kun ji lokacin da abu ya fara tafiya kuka ji na ɗau wuta, to kawai a yafe mun, kar a ce na yi zafi da yawa. An gane? In abu ya na ɗau wuta kawai, to a yafe. Abu na farko, mu shiga raddi kai tsaye, raddi ya buɗe. Na ji kaset ɗin kamalan Asalafi Abu Aisha. Abu na farko da ya tashi sai yake cewa, daga cikin maganar sai yake cewa shi bai so a ce za a dinga ɗauko ƙadiyoyi na abin da ya shafi na hau ba da sauransu, amma tun da ni na yi wa 'yan uwansa gyara ya ji zafi, to shi ma bari ya min gyara. To sunan wannan raddi allura ta tono garma. Da shiru yayi, da shiru yayi, mu ma mun ga kusakuransa shikenan sai mu yafe sai mu shige. Amma tun da yayi magana an yi wa 'yan uwansa gyara, maimakon ya yi musu ta'aziyya ya ce musu waɗannan abin da kuka yi ba daidai bane, ku je ku ƙara karatu, sai shi ma ya gwada shi ma zakakurin malami ne, ya san Arabiya. To duk gyaran da kai na farko za mu biyo bayan ka ɗaya bayan ɗaya mu karya, babu gyara ko ɗaya da kai daidai, duk ƙarya yake yi.
A wajen gyaran da ya yi wanda ba daidai ba, sai kuma bashi da za mu bi shi, gyaran da muka fara cinsa. Da na so in ɗauki raddin a ce na yi ardin duka abin da ya shafi larabci, na zuba shi a guri ɗaya, sai na gama da shi sai in shiga raddi kai tsaye. To sai na yi tunanin kar a ce larabci kuma ya cinye min lokaci, kar a ce larabcin ya cinye min lokaci, sai na ce to zan biyo raddin daki daki, yanda ya yi ni ma haka zan yi. Abu na farko, ya ce yana wajen bada ardin masail da muka tattauna da yan uwansa, sai ya ce an yi bayani akan Salatul Fatih, sannan an yi bayani akan taqsimut tauhidi. A wajen taqsimut tauhidi kuma ya ce an yi bayani akan tajsimi. To wajen kalman tajsimi mubtada ne, at-tajsimu ya kamata ya ɗauki dhamma. Malam da ya tashi sai kawai ya nafka mai kisra, sai ya ce at-tajsimi wat-tamsili wat-tashbihi. A to mu kuma karamakallahu muna gyara, a je a duba. Abu na farko, at-tajsimu wat-tashbihu wat-tamsilu. Wannan gyara na ɗaya. Abu na biyu, malam da ya tashi sai yake maganan wajen kawo kasakashen tauhidi. Buɗan bakinsa sai ya ce at-tauhidul uluhiyyatu, at-tauhidul rububiyyati, haka ba, at-tauhidul uluhiyyati, at-tauhidul rububiyyati, at-tauhidul asma'i was sifati. Wannan gwaranci ina ya kai? Mudafun da mudafun ilayhi, amma kuma sai ka ɗauki ma'arifa ka sa wa mudafun. To a nan saboda kar a yi wani gyara sai ya je ya zago, bari mu biya mai karatun da in ya sani mu mai maimaci, in bai sani ba mu gaya mai yanzu. Akwai gurin da mudafun yake ɗaukan ma'arifa, amma gurin da mudafun yake ɗaukan ma'arifa ba a irin nan gurin ba ne. Kai malam kayi bullet. Idafa a larabci kala biyu ne. Sun ce muna da al'idafatul ma'anawiyya, muna da al'idafatul lafziyya. Menene al'idafatul ma'anawiyya? Al'idafatul ma'anawiyya ita ce wanda suka ce yaktasibu bihal mudafu at-ta'rif aw at-takhsis. Mudafun din yakan samu ta'arifi saboda an jingina shi jikin abu da yake mu'arraf. Sa'annan yakan samu taksisi idan an jingina shi abin da yake na kira. Ina misali, in ka ce kitabu Muhammadin, littafin Muhammadu. To wannan Muhammadu ɗin nan alami ne, alami kuma ma'arifa ne. Ka zo ka yi mai idafa, don haka ba za ka ce alkitabu Muhammadi ba, sai dai ka ce kitabu Muhammadin. To kaga a nan wanne ne mudafun ɗinmu? Kitabu. Ya samu me? Ya samu ma'arifa saboda an jingina shi a jikin ma'arifa, shine Muhammadu. Abu na biyu, in ka zo ka ce a ka'asu ma'in, kofin ruwa, ka'asu ma'in. To a nan ka ɗauki kofi ka jingina wa ruwa, nan kuma ba a ma'in ɗin nan ba ma'arifa ba ne, na kira ne, ka jingina mai kofi. A nan kuma me mudafun ɗinka ya samu me? Ya samu taksisi, bai samu ma'arifa ba. Tunda mudafun ɗinka ya samu taksisi, to dole ba za ka ce alka'asul ma'i ba, sai dai ka ce ka'asul ma'i, ka cire alif da lamun na jikin idafa. Wannan ita ce al-idafatul ma'anawiyya. Abu na ɗaya kenan, ma ya riƙe wannan. To abu na biyu sai al-idafal lafaziyya. Ita kuma al-idafal lafaziyya, mudafun ɗinka yakan samu takfifi ne kawai, ta yadda zaka cire mai wannan tanwinin. In ka cire mai wannan tanwinin kuma ka cire mai alif da lamu. To sai suka ce a wajen shi al-idafa al-lafziyya, gurin al-idafa al-lafziyya, mudafun ɗinka yana zuwa a cikin ɗayan abubuwa guda shida ne. Wannan abubuwa guda shida sun shiga cikin mushtaqai. Duk waɗannan abubuwa guda shida ɗin, duk waɗannan abubuwa guda shida ɗin, babu abin da ya muɗabiki da karatun malam. Da haka in ka zo ka ce at-tauhidu al-uluhiyya, ba zai karɓa ba, saboda kalmar at-tauhidu baya ɗaya daga cikin waɗancan abubuwa guda shida ɗin. Abubuwa guda shida ɗin nan zaka iya samu su alif da lamun. Ka ce misali a ƙari'ul kitabi, mai karanta littafi, ƙari'ul kitabi. In ka ga dama a larabci zaka iya cewa alƙari'ul kitaba. Kaga ka sa wa mudafun ɗinka ma'arifa, sun yadda suna karɓa saboda yana ɗaya daga cikin abubuwa guda shidan can. To idan mun zo mun ɗauki karatun malam, kalman at-tauhidul uluhiyya, at-tauhidul rububiyya, a yanda ya faɗa fa, zaka ga wannan kalmar na at-tauhidu din, at-tauhidu shine mudafun din, bai ɗaya daga cikin waɗancan abubuwa guda shida da zai iya ɗaukar ma'arifa. Dan haka haramun ne a larabci kwata-kwata ka sa mai wannan ma'arifa, haramun ne alal idlaq. Dan haka idan mun zo mun ɗauki kalmar tauhidul uluhiyya, zamu gan shi ya faɗo an da al-idafatul ma'anawiyya ne, yana cikin idafa ma'anawiyya ne. Shi kuma idafa ma'anawiyya Duk duniyar Larabci ba a yi saɓani ba cewa ba a sawa mudafun ɗinsa ma'arifa, alif da lamu. Kai kuma aka rawa kallahu shirin gurungun ɗimi, muna ganin ka mazaunin malami, kawai ka zo ka ce at-tauhidul uluhiyya. Aba malam, an buga. Dan haka wannan karatun an biya maka, ka je ka gyara. Ba a faɗan haka, sai dai ka ce tauhidul uluhiyyati, tauhidul rububiyyati, tauhidul asma'i was sifati. Saboda na farko kalman at-tauhidun ka ɗauka zaka ga kalma ce muzakkar, ita kuma al-uluhiyya mu'annas, haka tauhidu muzakkar, ar-rububiyya mu'annas. To ta ya za a yi sifa ka kawo abu namiji sai ka bashi sifar mace, zai karɓa? Annatu yatba'ul man'uta fi raf'ihi wa nasbihi wa jarrihi wa ma'rifatihi wa tankirihi, haka suka ce. Dole malam sai ya gyara wannan karatun. Da haka sai dai in kana son ka cire, sai dai ka ce at-tauhidu sai ka ce al-uluhi, ko ka ce at-tauhidu sai ka ce ar-rububi. Amma ka ce at-tauhidul uluhiyya, ba taba samun haka a duniyar Larabci ba. Dakikancin ka ne ko ya gwada ma haka. Abu na ɗaya kenan. Na biyu, bayan malam ya yi wannan bayanai, sai ya kawo ƙadiyar da ya fara tattaunawa, sai ya shiga ƙadiyya akan Abul Hasanil Ash'ari, wanda wannan Abul Hasanil Ash'ari din a ciki na ji malam sai da na ji tausayinsa, ya faɗa Abul Hasanil Ash'ari ya kai kusan so biyar, amma gaba ɗaya in ya tashi sai ya dinga cewa Abul Hasanu, Abul Hasanu, a maimakon Abul Hasani, Abul Hasani, sai ya dinga cewa Abul Hasanu, Abul Hasanu. Haka da makallahu da haka zaka kwaci Izala da irin wannan bidin bidima. Ya kamata a gyara wannan. To abu na farko da ya tashi sai ya magana, ya ce Abul Hasan al-Ash'ari wannan ai mu ne muke ƙoƙarin Abul Hasan al-Ash'ari ya bar yin ash'ariyanci, ya koma daga cikin Ahlus Sunna, ya zama Ahlus Sunna nasu. Kun san yanzu an bar fashin kuɗi an dawo fashin malamai. In kuna son ku ga yadda ake fashin malamai, ku samu yan Izala. Wallahi Abul Hasan al-Ash'ari yayi sama ta bakwai, kai kayi ƙasa ta bakwai, me haɗin? Yayi gabas, kai kayi yamma, ya kalli masallaci, ka kalli coci, me haɗin? Babu wani haɗi. To Abul Hasan al-Ash'ari, idan kuna son ku san waye shi, ɗaya ne daga cikin manya-manyan jagororin a'imma na Ahlus Sunna. Ya yi marhala uku a rayuwarsa, ya shige stage stage, phases guda uku Abul Hasan al-Ash'ari. Na farko mu'tazili ne, mu'tazilawa. Mu'tazila da lokaci da mun dan mu karatu a kansu. Bayan yayi mu'tazila tsawon shekara 40 yana bin malamin sa Aliyu Jubbai, daga baya sai ya dawo ya bar harkar mu'tazila, sai ya koma tafiya ta Ahlus Sunnati wal Jama'a. Shi ne ake kiransa da Abu Hasan al-Ash'ari. Wannan marhala guda biyu, mu'tazilanci sai kuma cikin Ahlus Sunna wal Jama'a, shine kadai marhalan da Abul Hasan al-Ash'ari yayi. Shi malam in ya tashi sai ya ce Abul Hasan al-Ash'ari yayi marhala guda uku. Abinda suke faɗa kenan, yayi mu'tazilanci, bayan yayi mu'tazilanci yayi marhala biyu ne asalin abin da yi. Su kuma suna cewa yayi marhala uku. Marhala uku nan da suke faɗa kuskure ne, kuskure ne. Sai su ce bayan ya bar yayi ash'ariyanci wajen shehin sa Ibn Kullab, sai ya dawo, da ya dawo sai ya koma mazhabus salafis salihina. Dan ina jin sa yana cewa salafus salihina, ya ɗauka shi ma as-salaf din a nan mudafun da mudafun ilayhi ne. Nan kuma ba mudafun da mudafun ilayhi ba ne, ka kwafsa. Shi kuma nan annatu wal manqut ne, as-salafu as-salih ne, ba salafus salih ba. Haka rawan kallahu. To a nan sai suke cewa to Abul Hasan al-Ash'ari dan haka ya Abul Hasan al-Ash'ari yayi wannan. Sai suke cewa to idan haka ne Abul Hasan ya dawo nasu, mu kuma muna gaya musu ba naku ba ne. Ga dalilan da yasa za mu gaya muku Abul Hasan ba naku ba ne. Dalili na farko, idan ka ce Abul Hasan yayi marhala ya koma marhalan salafiyanci, Abul Hasan ba ƙaramin mutum ba ne wanda littattafan masoya da littattafan makiya duka sun rawaito tarihinsa. Duk wani stage na rayuwansa, wani ɓangare na rayuwarsa sai da suka tabo. Idan da ya koma salafiyanci, wahabiyanci, taimiyanci irin yadda kake faɗa, da dole duk malaman tarihi sai sun rawaito. Amma duk malaman tarihi idan sun tashi rawaitowa, abu biyu suke rawaitowa: yayi mutazilanci sai ya koma Ahlus Sunna, ma'ana Ahlus Sunna al-asha'ira mu kenan, bai koma ta jisimiyanci, wahabiyanci irin naka ba. Malam, ka ji wannan. Wannan dalili na ɗaya kenan. Dalili na biyu, samuwan manya-manyan almajiransa, manya-manyan malamai, manya-manyan almajiransa, manya-manyan malamai waɗanda sun zauna da shi, waɗansunsu sun rayu da almajiransa, babu wanda ya taɓa hakaitowa a littafinsa ko da da wasa ya ce Abul Hasan ya bar ash'ariya ya koma aƙidan da kai kake faɗa.
Da kaɗan daga cikin waɗannan malamai da nake son in lissafo ma dan ka san su, in ka ce waɗannan su waye waɗannan malaman, dukkan su asha'ira ne, kuma da littafin su a cikin gidanka har yau kana karantawa, kana kiran su malaman sunna. To duk asha'ira ne, ba su rawaito kuma cewa ya bar asha'ira ba. Daga cikin malaman nan, ku taya ni da irge, akwai mithlu Abi Al-Hasan Al-Bahili Al-Basri, ku ce min ɗaya. Al-Imam Abi Abdullah bin Mujahid Al-Basri. Al-Imam Abi Muhammad At-Tabari, wanda aka fi sani da Al-Iraqi. Al-Imam Al-Qadi Abi Bakr Al-Baqillani. Al-Imam Abu Tayyib bin Abi Sa'al As-Saluki, ku ce min nawa. Al-Imam Abi Ali ad-Daqqaq, nawa? Al-Imam Al-Hakim An-Naisaburi, wanda yake da Al-Mustadrak, nawa? Al-Imam Abi Bakar ibn Furak, ku ce min nawa. Al-Imam Abi Nu'aym Al-Asfahani, nawa? Al-Imam Ibn Hajar, nawa? Sai kuma Al-Imam An-Nawawi, mutum nawa? Mutum 11. Duk waɗannan kasansu ash'ariyawa ne, babu wanda ya taɓa rawaitowa ko mutum da ya ce Abul Hasan al-Ash'ari ya bar ash'ariya. Idan ka ce baka yadda da su ba, za ka yi dan waken zagaye. To bari mu dawo cikin gidanka mu raddance ka daga cikin gidan. Qala Shaykhul Islam Ibnu Taymiyata, an gane? Zan kun san shi ya dan cici mutuncin malaman mu, amma ni zan yi ƙoƙari ba zan ci mutuncin malamansa ba, saboda a babu. In an zo wajen Ibnu Taymiyya, ba za mu ce kai tsaye mu ce Ibnu Taymiyya ba. Kun ga ba a yi madda ba, ka kira sunan shehin malami gurungun dimi irin wannan ba madda a ciki, sai dai ka ce Ibnu Taymiyya, ka gane? Saboda ba walakanci, ba walakanci. Ya bai kamata yanzu ka ce Ibnu Taymiyya kawai ka shi a Ibnu Taymiyya. Mun girmama shi. Ga abin da yake faɗa a cikin Minhajus Sunna. Ibnu Taymiyya yana faɗa a cikin Minhajus Sunna, juz'i na 5, shafi na 277, yana cewa al-Ash'ari lam ya'rif ghayra tariqatil mutakallimina. Al-Imam Abu al-Ash'ari har ya rasu bai san wani hanya ba banda hanyar sannan ta mutakallimina, hanyar ash'ariyancin sannan akai ya mutu. Kai kuma ka zo kana cewa bai mutu akai ba. Kai ne kai ƙarya, mu sani. In kai ne makaryaci, mun ce kai makaryaci ne. In kuma Ibnu Taymiyya ne ya ƙarya, sai ka faɗa. Wannan ya rage maka kai tsakaninka da malamin ka kenan. Abu na gaba shine malamai gaba ɗaya na tarihi sun yi ittifaki, in sun kawo tarihinsa cewa suke ya rasu akan ahli sunna, ba su kawo cewa ya bar ash'ariya. Hatta malaman da kai ka kawo a Al-Khatibul Baghdadi, ka kawo Tajuddin Subki, waɗannan gaba ɗayansu da ka kawo maganar su da ka nakalto, ba ka nakalto cewa fa a cikin maganar su sun ce ya bar ash'ariya ba. Kawai ka kawo sun ce ya koma kan tafarkin sunna ne. To ai dama mu ma muna faɗa ya koma kan tafarkin sunna. Sannan gyara a nan, akwai gurin da kake cewa Alkadibi Al-Baghdadi. Ya zaka faɗa ka karon kala Al-Khatibu ne? Sannan kuma Tajuddin Subki, sai kuma ka zo ka ce Attaju kuma addini. Ya wannan gyaran, ya wannan a larabci zai haɗu? Wannan yana ɗaya daga cikin kusakuransa, shi ma ka gyara. Daga cikin malaman da suka nakalto cewa yana nan ya rasu akan marhalarsa na biyu ne, akwai Ibn Furak, babban almajirinsa, yana cewa in taqala Shehu Abul Hasani Ali ibn Isma'il al-Ash'ari radiyallahu anhu min mazahib al-mu'tazilati ila nusrati mazahib ahli sunnati wal jama'ati. Yace Abul Hasan al-Ash'ari yayi intiqali daga marhalar mu'tazila, ya fita daga cikin su, ya dawo yana ƙarfafa suwa, ya dawo yana ƙarfafa ahlus sunnati wal jama'a. Wannan Ibnu Furak ne yake faɗa, kamar yadda Ibnu Asakira ya fitar a cikin Tabyinu Kazbil Muftari. Sa'annan ga Ibnu Khallikan cikin Wafayatul Ayan yana cewa huwa sahibul usuli wal qa'imu bi nusrati mazahibis sunnati, shine ma'abocin usulin nan kuma wanda yake tsaye wajen taimakon sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace wa kana Abul Hasani awwalan mu'taziliyan, daga farko Abul Hasani da mu'tazili ne, sun mata ba sai ya tuba ya bar mu'tazila, min alqawli bil adli wa khalqil qur'ani fil masjid. Sai ya zo a masallaci ya faɗa, ya ce ya bar batun abin da mu'tazila suke kai na batun alqawlu, batun abin nan, wato khalqul qur'ani da kuma batun adlu da suke kawowa. Yace ya faɗa. Ka duba Az-Zahabi cikin Siyar A'lamin Nubala'i, juz'i na 15, shafi na 89, shi ma ya kawo, ya ce bai faɗi ya ce ya bar ash'ariya ba. Ka duba bayan al-Imam Zahabi, ka duba al-Allama Ibn Khaldun cikin muqaddimarsa, shafi na 853, shi ma ya kawo, ya ce Abul Hasan al-Ash'ari bai bar ash'ariyansa ba, yana nan, kawai cewa suka yi ya nakalto. Marhala biyu suke faɗa: daga marhalan ya bar mu'tazila, sai marhalan ya koma kan sunna. To waɗannan aqwal ɗin na waɗansu kaɗan ne daga cikin malamai. Sa'annan abin da suke fakewa da shi, sukan fake da cewa Ibnu Kullab ɗin nan ai mutum ne wanda yake ba mutumin Ba mutumin kirki ba, ba a lissafa shi daga cikin ahlus sunnati wal jama'a. Haka suke cewa ko? Sun ce ba a lissafa shi daga cikin ahlus sunnati wal jama'a. To ga kaɗan daga cikin malaman da suka ce yana ɗaya malamin Abul Hasan al-Ash'ari din, sun ce shi Ibn Kullab ɗin, malamai sun yi ittifaki cewa malami ne da yake ba sunna kariya. Ga abin da suke faɗa. Ga Ibn Shahabin, ga Ibn Qadi Shuhba kai cikin Tabaqatu Shafi'iyya ne Ibn Qadi, abin da yake faɗa juz'i na 1 shafi na 88, yace kana min kibaril mutakallimina, yana ɗaya daga cikin manya-manyan almutakallimina, almutakallimina kuma ash'ariyawa ne, wa min ahli sunnati, yana kuma daga cikin ahli sunna, wa bi dariqatihi wa dariqati al-Haris al-Muhasibi iktada Abu Hasan al-Ash'ari, da dariqan Ibnu hanyar Ibnu Kullab da hanyar Haris al-Muhasibi Abul Hasan al-Ash'ari yake koyi. Abul Hasan al-Ash'ari haka suka faɗa. Da haka ya zaka yi ka zo ka ce shi kuma ya fita daga wancan yanayin, gayan ga malamai suna gaya ma cewa bai yi wannan yanayin ba. Gashi daga ciki ga Jamaluddin al-Isnawi cikin Tabaqatu Shafi'iyya lil Asnawi, shi ma yana cewa kana min kibaril mutakallimina wa min ahli sunnati, ya kasance daga cikin mutakallimina kuma yana daga cikin ahli sunna. Zakarahu al-Ibadi fi Tabaqati Abi Bakr Sirafi qala innahu min ashabina al-mutakallimin, yace Abul Hasan yana ɗaya daga cikin manya-manyan malaman waɗanda suke kan aƙidan ash'ariyanci, wanda su ne ake kiransu da al-mutakallimuna. Sa'annan ga Alhafiz Azabi cikin Siyar A'lam an-Nubala yana cewa war rajulu aqrabul mutakallimina ila sunnati, yake cewa wannan mutumin shi ya fi, wato Ibn Kullab malamin Abul Hasan al-Ash'ari, yake cewa yana ɗaya daga cikin mafi kusancin malaman ash'ariyawa kusa da sunna, bal huwa fi munazirihim, yana ɗaya daga cikin masu yin munazaran su. Sa'annan kuma ga Ashek Al-Arnauti yayi ta'aliki akan maganar al-Imam Zahabi, yake cewa kana imam, yace kana imam ali sunnati fi asrihi, shi Ibn Kullab ya kasance ɗaya daga cikin manyan manyan malamai a lokacin sa na ahli sunna, wa ilaihi marju'uha, sunna gaba ɗaya kansa take komawa. Wa qad wasafa wal Imam al-Haramaini fi kitab al-Irshad bi annahu min ashabina. Ga Imam al-Haramaini ya sifanta shi, yace wannan shi ma yana ɗaya daga cikin malaman ahli sunna. To dan haka idan malamai sun ittifaki Abu Hasan al-Ash'ari cewa malamin sa Ibn Kullab yana ɗaya daga cikin malaman sunna, ku kuma kun ce ya bar Ibn Kullab saboda Ibn Kullab ɗan biɗa ne, to waye mai gaskiya? Malaman da suka ce Ibn Kullab yana ɗaya daga cikin malaman sunna kuma Abu Hasan al-Ash'ari ya rasu akan aqidansa shine mai gaskiya, ko kuma a ku ne mai gaskiya? Tabbas waɗannan malaman su ne masu gaskiya. Sa'annan abu na gaba da nake son na karanta wa malam, bayan na karanta mai wannan a taƙaice, ina son mu yi a gurguje, sai yake kawo littafinsa da ya yi magana, sai ya ce Al'ibana. Al'ibana ai gashi shine littafin da Abu Hasan al-Ash'ari ya rubuta daga ƙarshe. To wannan ma kuskure ne, akwai taƙiƙi, ba shine littafinsa na ƙarshe ba, amma wannan taƙiƙin na yi shi amma na ajiye shi saboda tsayinsa, amma dai ba shine littafinsa na ƙarshe ba. To Al'ibanan nan ka sani akwai Al'ibana na Abul Hasani wanda take mai kyau, akwai kuma wanda kuka je hannun Wahabiyawa ya shiga cikinta, suka je suka yi datsi, suka caccanza mai maganganu saboda su dawo da shi ya zamanto nasu, saboda su dawo da shi ya zamanto nasu. Kuma Ibnu Hajar, ga Ibnu Hajar a cikin Lisanul Mizani, wato a cikin juz'i na 3 shafi na 291, yana cewa wa ala dariqatihi ya'ani Ibn Kullabin, akan hanyar Ibn Kullab masha al-Ash'ari fi kitab al-Ibana, akan wannan hanyar al-Imam al-Ash'ari ya rubuta littafin sa a cikin al-Ibana. Kai kuma baka yadda da Ibn Kullab ba, ga Ibn Hajar kuma yana cewa akan wannan hanyar ya rubuta al-Ibana. Da haka kaga ka faɗa anan. Sa'annan abu na biyu, abu na gaba wanda yake gwada cewa sun yi dassi a cikin wannan littafin ba na Abu Hasani bane, gashi a Allama Alkausari yana faɗa a cikin taƙiƙin muƙaddimarsa da yayi na Tabyinu Kazibil Muftari, yana cewa wan nuskatul matbu'atu fil Hindi min al-Ibana nuskhatun musahhafatun muharrafa. Wannan littafi na al-Ibana da aka buga ta a ƙasar Hindi, yace littafi ne wanda aka canza ta, aka canza ma'ananta, tala'abat biha aidul azimati aidul athimati fa yajibu i'adatu dab'iha min alim min aslin muwassaq. Yace wannan littafi ne da hannun mutanen banza ya shiga cikin sa, ya kamata a ƙara wallafa wannan littafin. Wanda ya bi shi akan haka akwai Ashef Wahabi Gawuji, shi ma yayi risala akan haka, ya ce wannan littafin Al'ibana din bata inganta ba. Sa'annan bayan haka ga misalai da nake son in baka wanda zaka gane cewa a cikin Al'ibana an samu canji, hannun Wahabiyawa ya shiga ciki. Kukunce ya zo a cikin aya, ya zo a cikin Al'ibana shafi na 16, wa ankaru an yakuna lahu ainani, sun yi musun cewa mala da daga wayan nan ko na waye hakura.
Wa ankaru an yakuna lahu ainani, sun musa cewan yana da, wai suna sifanta Allah a yanda suke faɗa, suna sifanta shi bil aini, sai ya ce sun yi mutu a cikin al'ibaran da take wajen su, sai suka kawo lafazin ainani din ido biyu. Shi kuma Ibnu Asakira a cikin Tabyin Kazbil Muftari shafi na 157 yana cewa wa ankaru an yakuna lahu ainun. Kaga yana kawo cewa ainu ne ƙwaya ɗaya nan, ku kuma a cikin littafin ku kun kawo kun ce ainani, kun kawo a cikin littafin ku kun ce ainani. Dan haka wannan kuskure ne. Duka akwai abubuwan da na ɗebo wanda na so in karanta wa malam, sun kai ƙwaya 70, wanda yake gwada cewan wannan littafi na Al'ibana an sa dassi a ciki wa Abul Hasan al-Ash'ari, abu ne wanda kuka yi dassi a ciki, wannan abun kuskure ne. Don haka abu na gaba shine ga waɗansu abubuwa wanda a cikin littafin Al'ibanan da kake ta ɗaga jijiyan wuya, Al'ibana ya rubuta Al'ibana da aka ya dawo cikin mazabi na salaf, as-salafus salih. To gashi a cikin Al'ibanan yana korewa Allah sifan shiru, saboda Abu Hasani a shafi na 64 yana kore mai sifan shiru. Ya ce idan Allah ya kace Allah yana yin shiru, ma'ana Allah yana canzawa kenan, tawallu bil hawadis. In ina yi shiru yanzu ba ina magana ba, in na yi shiru haka na canza ko ban canza ba? To idan ka ce Allah yana yin shiru, ka ce Allah yana samun tagayyuri kenan. Abul Hasani a cikin Al'ibana ya kore, kai kuma Ibnu Taymiyya da ya tashi a cikin littafinsa sai yake kawo yake cewa malamai sun yi ittifaki Allah yana yin shiru, daga magana shiru yakan yi kaza. Kaga sun saba da Abul Hasani ko ba su saba ba? Da haka wannan yana gwada littafin ba naka ba ne. Abu na gaba, Abul Hasani yana cewa yana korewa Allah, yana yin tawilin sifar yadda da sifar fushi, yana yin tawilin su. Kai kuma in ka tashi a mazauninka na as-salafi, dan salafawa, baka yin tawili, baka yadda da tawili ba. Kun saba da Abul Hasani ko ba ku saba ba? Abul Hasani yana cewa akan istiwa'i na Allah akan al'arshi, yana cewa innahu mustawin ala arshi duna kaifin wala istiqrar. Allah yana yayi istiwa'i akan al'arshi duna kaifin, ba tare da kaifu ba, wala istiqrarin, ba tare da kace Allah ya zauna da bas ba. Kai kuma malaman ka sun yi ittifaki kaf cewa Allah a zaune yake, shi kuma ya korewa Allah zama. Kun saba nan ko ba ku saba ba? Da haka kaga babu abin da ya haɗa ka da Abul Hasan al-Ash'ari, yayi nan kayi nan. Dan haka ka je ka nemi malamin ka, ba ma san fashi na malamai. Wannan abu da yake a gaba kenan. Batun wannan yanzu, batun sai maganan cewan malam yayi daga farko wanda nake son yi mai istidraki, a mai istidraki, batun kiran ɗariƙa da ƙungiya. Ɗariƙa ba ƙungiya bace, izalar ka ce ƙungiya. Ɗariƙa ba ƙungiya bace. In ka ce ɗariƙa ƙungiya ce, wane ne shugabanta, wane ne sakataranta, wane ne ma'ajiyin kuɗinta? Amma izala ba ta da wannan duka? Izala ba ta da wannan? Tana da shi. So kaga ashe ɗariƙa ba ƙungiya ba ne. Kuma abin da zai gwada maka ɗariƙa ba ƙungiya bace, samuwan ƴan ɗariƙa a cikin dukkan mazahibu. Zaka samu ba Shafi'e ɗan ɗariƙa, ba Malike ɗan ɗariƙa, ba Hanbale ɗan ɗariƙa, ba Hanafiye ɗan ɗariƙa, ko ba haka ba ne? To in haka ne gashi mazaban su ya bambanta, waye shugaban su? Ɗariƙa ba ƙungiya bace. Da haka muna faɗa kowa ya ji, kar aje ana cewa ƙungiyar ɗariƙa. A'a, ƙungiyar ɗariƙa ya kace wani ƙungiyar 'yan siyasa. A'a, mu ɗariƙar mu ba ƙungiya bace. Izala ne da kuke faɗa da kanku, ku tsaya a mazaunin ku na cewa ku 'yan ƙungiya ne, to wannan babu wani abu. To yanzu sai marhala na biyu da nake son na shiga kai tsaye. Marhalan nan da nake so na shiga shine ya kawo cikin maganganunsa sai yake cewa Tijjanawa suna da waɗansu munanan aƙidu, munanan aƙidu masu muni. Waɗannan aƙidun sai ya ce sun fi ma na Asha'ira muni. Ta yaya za mu dinga danganta kanmu da Asha'ira? Sai yake wannan maganar. To abu na farko da muke son malam ya sani, ya yi magana akan cewa wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wai ya ce Shehu Tijjani ya ce iddakara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama hazal wirdali, annabi ya ajiye mun wannan wurdi na Tijjaniya, walam yu'allimu li ashabi, annabi bai koya wa sahabbansa wannan wuridin ba. To abu na farko da ya tashi sai ya ce a cikin Jawahirul Ma'ani wannan maganar ta zo, sai ya kawo ya ce a cikin Aljaishu shafi na 91 wannan maganar ta zo. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ina da Aljaishu a gida, da na je na bi sai na duba shafi na 91 da ya duba, da na gani ban sani ba, sai na ce to za a iya samu bambancin bugu, bambancin ɗaba'i. Sai na ba da na karanto feji 15 daga baya, Na karanto feji 15 a gaba, kaga duk canjin bugu sai an ga wannan magana. Babu wannan magana a ciki. Jawahirul Ma'ani bai bada shafi ba, ba mu ganta ba. To amma ba gudun magana muke yi ba. Maƙaddara Shehu Tijjani ya faɗa, bari mu bata kariya yanzu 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 nan. Na farko ya ce wai an ajiye. To abin da yake korewa, in manzo Allah ya ajiye bai gaya wa sahabbai ba, dan me yasa zai gaya wa Shehu Tijjani? Akwai abin da annabi ya koye kenan bai isar da aika ba, ya gaya wa sahabban saka. To malam, abu na farko da muke so ya sani, raddi akan wannan magana, ga abubuwa da annabi ya keɓe sahabbansa da shi bai gaya wa wasu bai gaya wa wasu. Shin zaka ce annabi ya koya risala? Daga farko ga Abu Huraira yana cewa ausani a cikin hadisi, ausani khalili bi salasatin, masoyina annabi ya mun wasiya da abubuwa guda uku. Abu na farko, salatu duha, sallah da hantsi. Yace nafila hantsi kenan. Wa Allah ada siyam, wa Allah ada siyama salasati ayyamin, kar na bari yin azumin kwana 3 min kulli sharin, a cikin kowane wata, in ji Abu Hurairah radiyallahu anhu. Sai ya ce wa Allah anama hatta utira, annabi kuma ya mun wasiya ya ce kar na yi bacci har sai na yi wutiri. Annabi ya gaya wa sayyidina Bakar wannan? Bai gaya mai ba. Ya gaya wa sayyidina Umaru? Bai gaya mai ba. Abu Hurairah kawai ya gaya wa. Zaka zo ka ce annabi ya koye sako bai gaya wa sayyidina Abubakar ba, kawai Abu Hurairah ya gaya wa. Kai sai kai challenge din annabi haka? Ko riƙe wannan ɗaya. Abu Hurairah a cikin wani hadisi ya ƙara cewa akastu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallama jarabaini min al-ilmi, na karɓi wasu ilmai guda biyu daga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A ma ɗaya daga cikin wannan ilmin basastuhu lakum, gashi na gaya muku. Wa amma ya ce basastuhu lakum, gashi na gaya muku. Yace wa amma al-akhar, amma ɗayan ilmin, law basastu bi shay'in minhu, da zan gaya muku abin da annabi ya gaya min na wannan ilimin, law quti'a anni hazal hulqum, da kun tsaga wannan makogaran nawa kun kashe ni, kun yanka ni. Abu Huraira ya ɓoye ko bai ɓoye ba? Zo ka tuhumi Abu Huraira ka ce an ɓoye sako. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa Abu Huraira ya ɓoye sako, Abu Huraira shi ma ya ɓoye sako na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na gaba, ga Huzaifatul Yamani, abokin sahibin sirrin manzon Allah. Manzon Allah ya sanar da shi dukkan sunayen munafukai, duk sunayen munafukai annabi ya gaya mai. Har sai na Umar yakan je wajensa ya ce da Allah a gaya mai ina ɗaya daga cikin munafukan nan. Sai dinga cewa sai na Umar, ma zilta bi khairin ya Umar, har yanzu baka cikin su, har yanzu baka cikin su. Amma ya ce la uzakki adan ba'daka, bayan kai ba zan ƙara tsarkake wani in gaya mai sirrin annabi ba. Ka isa ka zo ka ce Huzaifa ya ɓoye sirrin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? To me laifi in an ce annabi ya gaya wa Shehu Tijjani wani abu wanda bai gaya wa sahabbai ba? Wannan abin yana gwada na kasu kenan da kashi. Sa'annan in ka musanta haka, malamai gaba ɗayansu daga cikin malaman da suka tafi suka ce wannan abubuwan yana yiwa. To a nan kun san da ya tashi sai ya kawo aya, sai ya kawo wannan aya ce ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al fama ballagta risalata wallahu yasmuka minan nas. Ya kai wannan babban annabi, ka isar da saƙon da aka saukar maka. Idan baka yaka ba to baka isar da saƙonka ba, Allah zai kare ka daga sharrin mutane. Sai yake cewa a bakinsa ba, sai ya ce balligh ma unzila ilayka, sai ya ce ma ɗin nan mausula ce, jumlatu sila kuma tufidul umum, tana fa'idantar da game abu ne gaba ɗaya. Dole ka game ka ce annabi ya faɗi komai da komai. Sai ya ce idan wannan ayan ta ce annabi ya faɗi komai da komai, ku kuma kun zo kun ce annabi ya aje wurdi, dan haka ba ku yi sabo ba. To mu ma muna tambayan ka a bisa fahimtan ka na wannan ayan, an ce dole annabi ya isar da komai. Annabi da ya isar da wasu sako wa wasu sahabbai bai gaya wa wasu ba, za ka ɗauko wannan ayan ka ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɓoye wani abu? Faɗi wa annaba haka ka fita ta yadda ka shigo. Za ka fita. Ba zai yi ka gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka ba. Da haka wannan istidlali ne batil, baka gane me kake ba, daƙiƙi ne kawai kai, baka fahimtar komai. Sa'annan yayi magana wai sai ya ce ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba shi Tijjani wani abu wanda bai ba wa sahabbansa ba, bai ba wa Ahlul Baiti ba. To a nan muna son mu gaya maka, to malamai sun yadda da cewa za a iya samun wani abu a yi mafarki da annabi ko a gan shi kuru-kuru, annabi ya baka wani abu wanda bai ba sahabbai ba. Ga al-Imamu Shatibi a cikin yana faɗa a cikin al-I'tisam juz'i na 1 shafi na 260, abin da al-Imamu Shatibi yake cewa ya ce inna ru'ya min ghairil anbiya'i yukan biha shar'an ala halin. Yace ru'ya da ba ta annabawa ba, wani bawan Allah ya wani ru'ya, za a iya yin hukunci da wannan ru'uyan, amma da sharadi wannan ru'uyan kar ta saba wa shari'a. Kai mafarki kaga annabi ya baka wani abu.
Wannan ba laifi ba ne, zaka iya karɓa ka yi aiki da shi, amma da sharaɗi abin kar ya saba wa shari'a. Misalin da zan baku a nan, Abu Yazid al-Bustami, wani malami ya zo wajensa ya ce mai yayi mafarki da manzo Allah ya ce je kasan bishiya ya je ya duba, zai ga wasu kuɗaɗe ya ɗauka ya amfani da su. Mutumin da ya tashi da ya ga annabi a mafarki sai ya je kasan bishiyar, yana dubawa sai ya samu wannan kuɗin ya ciro su. Da ya zo wajen Abu Yazid al-Bustami sai ya ce mai zan ci wannan kuɗin? Sai ya ce eh zaka ci, amma sai ka cire zakka. Sai ya ce annabi a mafarki bai gaya min in cire zakka ba. To ka'idan zakka kuma sun ce mai wa firikazil kums, abinda ka cire a ƙasa mene 1/5 ɗinsa zaka bayar. Haka ne? Sai Abu Yazid al-Bustami ya ce haka ne annabi ka gani, za mu ɗauki maganan kan nan a mazaunin al-hadithul a wato hadisul ahadi, hadisi ne wanda mutane ne kusa mutum ɗaya ne ya rawaito shi, shi kuma wancan hadisi ne mutawatiri, sai mu ajiye hadisin ka sai mu yi aiki da wancan hadisi. Matsala ta fita ko bata fita ba? To kaga ashe kana iya ganin annabi sallallahu alaihi wasallama ya baka wani abu a mafarki. Ga abinda Ash-Shatibi ya faɗa, yace zaka iya ganin annabi ya baka wani abu a mafarki kuma ka yi aiki da wannan abun. Daga ciki, in ka ce baka yadda da Imam Shatibi ba zai iya faɗan wannan. In ka ce baka yadda da Imam Shatibi ba zai iya faɗan wannan. Ga wannan, ga wannan, ga Ibnul Qayyim a cikin Madarijus Salikina ya fitar abin da yake faɗa, sai yake cewa, yace min tajribatil salikina allati jarrabuha fa'alibuha sayyatan inna man admana ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta awrasahu Allahu hayatal qalbi wal aqli. Yace daga cikin abubuwan da manya-manyan bayin Allah suka gwada ya amfane su, faɗin ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta. Duk wanda ya kiyaye wannan yana yawan faɗan wannan abun, Allah zai gadar mai wato da zuciyarsa za ta dinga rayuwa da hasken Ubangiji, hankalinsa zai dinga cika. Ibnul Qayyim da ya faɗi wannan a wani hadisin ya gano? Babu hadisin da annabi ya faɗa haka, malamin ka ne ya faɗa ya ce ayya hayya qayyum. Daga ciki har yake cewa wa kana Shaykhul Islam Ibn Taymiyya qaddasallahu ruwahu shadidan lahaji biha. Ibn Taymiyya ya kasance yana yawan faɗan ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta, ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta. Wa qala li yawman, wata rana ma ya ce mun ya ce lihazaini wa huma alhayyu wal qayyum. Yace waɗannan sunaye guda biyu na Allah, alhayyu alqayyum ɗin nan, suna ɗaya daga cikin me asma'ullahi husna, kuma suna ɗaya daga cikin man wazaba ala 40 marratan kulla yawmin baina sunnatil fajr wa salatil fajr. Duk wanda ya kiyaye faɗin su tsakanin sallar nafila ta alfijir da sallar safiya na sallar asuba, yake cewa hasalat lahu hayatul qalbi, zaka ga zuciyarsa ta rayu, walam yamut qalbuhu, zuciyarsa ba zai mutu ba. Ibn Taymiyya ya ce ayi 40, ya ce wanda ya ba da fa'ida zuciyarsa ba zai mutu ba. Ba a taɓa samun ruwaya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa haka ba. Dan me zaka zo in Shehu Tijjani ya ce yayi mafarki ya ga Annabi yayi wani abu, sai ka ce a baka hadisi, bayan ga malamin ka shi ma ya kawo abu ya ɗora mutane a kai, ya ce su yi wannan abun ba tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne ya ce ayi? Ko kuma ba'ukum tajurru wa ba'una la tajurru, fa'ilukum marfu'un wa fa'iluna majrur. A ina aka taɓa samun wannan? Wannan zalunci ne karara. In ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ibn, in ka ce Shehu Tijjani sai ya kawo, sai an kawo ma ruwaya, sai an kawo mana ruwayar da Annabi ya ce Ibn Taymiyya ya ce a yaka. Ko shine shafaffe da mai, da kai da shi uwa ba za a ba. Abu na gaba, bayan wannan daƙiƙin ya gama, ga Ibnul Hajj ya kawo a cikin Almadkhal shafi na 129. Ibnul Hajj yake cewa an zo an gaya wa ɗaya daga cikin bayin Allah cewa wani bawan Allah ya zo ya samu wani babban malami ya ce mai ga kaza kaza yana damuna. Sai malamin ya kwanta daga bacci sai ya mafarki ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce je wasu nafilfili, ya bashi wasu wuridi, kuma yayi wannan abun bukatarsa ta biya. Annabi bai gaya wa sayyidina Abubakar wannan abun ba, bai gaya wa Sayyidina Umar wannan abun ba. Wannan yana gwada ma cewa a samu wani ilimi a yanzu kaga Allah ya keɓance ka da wani ilimin annabi, kai mafarki da annabi ko ka gan shi zahiri annabi ya baka, ba korarren abu ba ne a shari'a. Matukar wannan abun ba zai saba wa shari'a ba, wannan abun yana nan. Da aka kai ne kawai da dakikancin ka baka gane yadda aka sa gaba. Sa'annan sai yake cewa ga maganarsa ta gaba, sai ya ce me za ku ce akan wannan maganar? Shehu Tijjani ya ce ana sayyidul awliya kama kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sayyidul anbiya. Ya ce ni ne shugaban waliyai kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine shugaban annabawa. Sai ya ce kaga a nan ai waliyai har su sayyidina Abubakar har su waye sun shiga. Dakikin ina ne kai? In muna magana akan waliyai, muna magana akan waliyai na ɗariƙa ne. Shehu Tijjanin da mun karanta a cikin muƙabalar na Salatul Fati ko akan maganar karamomin waliyai ne, ka je ka ji mun gaya maka matsayin Shehu Tijjani akan sahabbai. Ya ce sahabin da ya zama da shine mafi kankanta a cikin sahabbai, wannan sahabin da Shehu Tijjani ya ce ya fi duk waliyan duniya. Sannan ga baiti muna karanta a cikin Al-Yaqutatul Farida.
Wa amaluna ma'ahum kama qala shaykhuna ka tsayar qiratil ma da bibi mailati. Wannan yana gwada ma Shehu Tijjani ya fifita dukkan sahabbai akan dukkan wani waliyai. Yaushe zaka zo ka juyar da maganarsa ka bata wani ma'ana daban? Wannan hauka ne. Sai maganarsa cewa inna rasul, wai manzo Allah ya ce Shehu Tijjani inna rasulullahi sallallahu alaihi, Shehu Tijjani ya ce inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuhibbuhu muhabbatan khassa tafuqu muhabbatal auladi. Annabi yana son Shehu Tijjani irin soyayyar da ta shige irin soyayyar da iyaye suke wa 'ya'yansu. To sai wani shari'a nan sai ya koma ya ce kalman al'auladu, alif da lamun na jikin al'auladu ɗin nan ana yin tawilin su ko suna niya na ibantan mudafun ilaihi ne. Al'auladu ma'ana alif da lamun din ai auladu sallallahu alaihi wasallama. Wai annabi yana son Shehu Tijjani fiye da yadda yake son yayansa. To haka rawan Allah a nan kadiya huɗu ne, huɗu ne na ɗauko su, ina da ma'akis ƙwaya huɗu a nan, amma zan baka guda biyu a mazaunin ture ka gatsiya, in ka ture su sauran biyu su. Abu na farko shine a ka'idan nawo idan ka zo ka ce al'auladu, ka ce wannan alif din za ka yi tawilin sai koma mudafun din da ka faɗa ɗin ku. Wanda suka tafi akan haka malaman Kufa ne suka tafi akan haka, amma jumlatan malaman Basra sun saba musu. Idan malaman Basra sun saba musu, wancan malami ya ce kaza, wannan malamin ya ce kaza, sun ce izaktalafatil aqwalu saqatal istidlalu. In maganganun malamai suka saba, ba a zuwa kuma ka kafa mun hujja da maganan da ka yadda da shi. Misali wannan malamin ya ce kaza, wannan ya ce kaza, in na ga dama in bi wannan, kai ka bi wannan, ba shi kenan ba, me a ciki? Amma ba za ka lizinta mun ka ce in bi wannan ba. Sa'an nan abu na biyu, su kansu malaman Kufan da suka tashi sai suka ce alif da lamun din suna iya yin na ibantan damiri, kamar yadda ka ce auladuhu. Ga Qur'ani Allah yana cewa fa innal jannata hiyal ma'awa. Kalman alma'awa, alif da lamun ɗin nan, kalman alma'awa wannan alif da lamun din ai suna na'ibantan damiri ne ma'awahu. Sa'annan kuma akwai gurin da suke na'ibantan suna zahiri, wa allama adam al asma'a. Al asma'a ɗin nan jikin alif da lamun, ma'ana suka ce suka yi tawilin shi yana na'ibantan suna zahiri, asma'ul ashiya'i, sunayen abubuwa suka yi tawilin sa. To idan ka zo kai ka yi tawili da damiri, mu kuma bari mu yi ma tawili da suna, sai mu zo mu ce manzo Allah yana son Shehu Tijjani muhabbatan tafuqu muhabbatal aula ko tafuqu muhabbatal awa, tafuqu muhabbata auladil abai. Sai mu kawo ma damiri, ba za mu kawo ma wancan akasin abin da, sai mu kawo ma suna zahiri, ba za mu kawo ma akasin wancan abin da kai ka faɗa ba. Kuma sa'an nan maganar Shehu Tijjani a zahiri take, ma'ana fassaran bayan da kai ka tafi ba ne. Annabi yana son Shehu Tijjani soyayya irin wadda ta shige wanda uba yake yi wa ɗansa, uwa take yi wa ɗansa, shine maganarsa. Amma yaushe zaka zo ka canza ka shiga wani nawu na ƙarya kai kaza? To mun leƙa mun gano ka, mun gano munafiki ne kai, ba yanda zaka yi.
Saboda shi salafe ne.
Basalabe ne ka rabu da shi. Sai magana na gaba, sai yake cewa to ga wannan, sai maganan da ke hadis, maganan da ya kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Shehu Tijjani radiyallahu anhu yake cewa ranar lahira za a zo da shi, inji Shehu Tijjani, ya ce za a samu wani mimbari na haske. In an samu mimbari na haske sai a yi kira, a ce ya alal mahshar, ya ku mutanen da kuke wannan taro, ga shugabanku, ga wanda madadinsa yake zuwa daga wajen. Wannan magana ta Shehu Tijjani haka take, magana ce daidai. To amma kafin na baka amsa maganar Shehu Tijjani, bari in fara fitar ma da dakikancin ka a larabci. Da ka tashi sai ka ce yas'udul minbar, haka ka ce yas'udu, yas'udu. To haka ranka Allah ba yas'udu ba ne, saboda shi wannan kalman na sa'ida, mutum ya hau, sa'ida ya hau, ta zo ala wazni fa'ila ne. Shi kuma fa'ila mudari'insa yana da ma'aunai ne guda biyu kacal, ba na uku. Fa'ila ya fa'alu, fa'ila ya fi'ilu, a nan kawai yake zuwa. Don haka sa'ida ya sa'adu ne, ba ya su'udu kamar yadda kai ka faɗa ba. Gyara na farko kenan. Abu na biyu, hujja da za mu baka akan wannan maganar da ka faɗa shine ga hadisai za mu kawo maka. Allah zai sa waɗansu mutane akan mimbari na suke. Wai shine yake cewa to idan an sa Shehu Tijjani akan mimbari na suke, yana nufin Shehu Tijjani ya fi annabawa kenan, annabawa gaba ɗayansu za su taso a ranar lahira suna ƙarƙashin Shehu Tijjani. To bari annabi ya gaya maka ga abin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadisi, inna lillahi ibadan, Allah yana da wasu bayi, inji annabi, yujlisuhum yawmal qiyamati ala manabirin min nurin. Allah zai zaunar da waɗannan mutanen akan wasu mimbari na haske. Wujuhuhum, ya ce wujuhahumun nuru, ala manabirin min nurin yaghsha wujuhahumun nuru, haske zai zo ya lulluɓe fiskan wannan mutanen hatta ya fariga min hisabil khalaiqi, har sai Allah ya gama da hisabi na halittu gaba ɗaya.
Annabi ya ce za a zaunar da waɗannan mutane akan mimbari. Me ya hasada kake wa Shehu Tijjani dan ai Shehu Tijjani ya ce annabi ya ce mai za a zaunar da shi akan mimbari na haske? To hadisi ne, in baka sani ba daga yau ka sani. Amma garka cewa ya fitar da wannan hadisin, ga waɗanda suka fitar da wannan hadisin. Dabarani ya fitar da wannan hadisin bi isnadin jayyid, ya kawo shi da ingantaccen isnadi, ya kawo shi a cikin Al-Mu'jamul Kabir, a cikin Al-Mu'jamul Kabir shafi juz'i na 4 shafi na 112, namban hadisi 7557, haka ya kawo namban hadisin. Daga hadisi na gaba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna min ibadillahi ibadan, daga cikin bayin Allah akwai wasu keɓaɓɓun bayin Allah, laisu bi anbiya, a kujinan laisu bi anbiya, ba annabawa ba ne, ba annabawa ba ne. Ranar lahira Allah zai tashi wasu mutane, laisu bi anbiya, ba annabawa ba ne. Manzo Allah ya ce yaghbituhumul anbiya wa shuhada, annabawa da shahidai za su zo su kewaye su suna kallon su. Kun san abin da ake kira al-ghabtu a larabci? In an ce yaghbituhumul anbiya shine an ce al-ghabtu a larabci, Allah ya maka wani ni'ima. Idan Allah ya maka wannan ni'iman sai in so ni ma Allah ya bani irin wannan ni'iman, amma ba tare da ina burin naka ya gudu ba. Shi ake kira annaba. To annabawa in ji manzo Allah ya ce annabawa za su zo su kewaye wannan bayan Allah suna kallo suna cewa ina ma mu ne waɗannan, Allah ya ba mu wannan daraja. Ba ni na faɗa ba, in ji annabi ne. In ka isa ka bayar wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce Allah zai zaunar da su akan mimbari, annabawa za su zo su kewaye su. Bayan sun zo sun kewaye su, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qila marhum la'alla na nuhibbuhum. Sahabbai suka ce ya rasulullahi, wasu mutane ne waɗannan, watakila mu san su. Kaga ashe ba sabon manzo Allah ba ne, kar ka je kai tawili. Sahabbai sun ce su waye mu so su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga abin da ya ba su, ya ce hum qaumun tahabbu bi nurillahi, su ne mutanen da suka yi soyayya tsakanin su da Allah, min ghairi arhamin wala ansabin, ba wani dan suna da alaka na jini ko dan komai a tsakanin su ba, su dai sun so junan su ne saboda Allah, inji Shehu Tijjani. Yace wujuhuhum nurun ala manabirin min nurin. Manzo Allah ya ce fiskan su haske ya lulluɓe shi ranar tashin kiyama, suna kan wani mimbari na haske. Yace la yakhafuna idza khafan nasu, waɗannan mutanen ba za su ji tsoro ba lokacin da mutane suke jin tsoron tashin kiyama. Wala yahzanuna, sai ya ce sannan kuma ba za su yi bakin ciki ba idza hazanan nasu, idan mutane sun yi bakin ciki. Sun makara a manzo Allah sai ya karanta. In kana son ka san waɗannan mutanen kuma dole ka yadda Shehu Tijjani ne, sai manzo Allah ya ce ala inna awliya Allah la khawfun alaihim. Ko ka ki ko ka so, ko ka ki ko ka so, in ma bakin ciki ya sa ka kana ganin Shehu Tijjani bai kai ayi bai haka ba, aje dai ba sahabbai ba ne, ba annabawa ba ne. Annabi ya faɗa kuma za a yi. In ka isa fito ka cewa annabi ya fifita wanda Allah ya musu haka akan annabawa. Annabi ya faɗa ya ce annabawa suna kwaɗayin samun su gansu. Fito ka faɗa wa manzo Allah haka.
Sama da
Daƙiƙai waɗanda ba su gane al'amura yadda ya kamata. Wanda ya fitar daga cikin wannan hadisi, wanda ya fitar da wannan hadisi shine Al-Hakim a cikin Al-Mustadrak juz'i na 4 shafi na 170. Sa'annan abin da yake ƙarfafa mana wannan maganar Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya faɗe ta, kuma maganar Shehu Tijjani gaskiya ne. Shehu Tijjani ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Hadisin yana magana akan wanda suka so juna ko? Sai Shehu Tijjani ya ga annabi, sai manzo Allah yake cewa Shehu Tijjani qul li ashabika la yuzi ba'dhum ba'dha li anna zalika yuzini. Yace ya Ahmad Tijani, ka gaya wa mutanenka kar sashin su ya dinga cutar da sashi, saboda haka zai cutar da ni. Kaga shi manzo Allah ne yake mana ishara mu so juna ko? In za mu so juna kuma gashi soyayya ne ya tara mana nan, ko ba haka ba ne? So kaga shi hadisin da wa yake dama ya ce qaumun tahabbu fillahi, wanda suke soyayya dan Allah su waye? Mu ne. Amma kai da ana nan Jingir yana tsine wa laulau, yana tsine wa Jingir, akwai tahabbu a wajen. Kaga wannan hadisin zamu yake magana. Magana ta gaskiya ya kamata a gane wannan. Mu ba wai muna cin mutuncin malamansa ba ne, ba wani cin mutunci, gaskiya muke faɗa. Sai cewa wai Salatul Fati ta bayyana ne, idan mun ce Salatul Fati ta bayyana a hannun Shehu Tijjani ba ta bayyana a hannun sahabbai ba, wannan kamar muna sukan hankalin sahabbai. A ba hankalin sahabbai muke suka ba, hankalin jakunai irin ka muke suka. Ba wanda ya faɗa ka, saboda me? In ka ce sahabbai Salatul Fati bai bayyana a hannunsu ba, kai ma mun sa ma bashi aljihun ka, mun ce ya hayyi ya qayyumu la ilaha illa anta kafa 41 bai bayyana a hannun sahabbai ba, a hannun dan tayi miya ya bayyana. Ko shi ne yake da ikon ya ce yana da ikon ya bayyanar da komai, Shehu Tijjani bai da shi a mazaunin ka nawa? Wannan kenan, wannan kenan. Sai magana ta